Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta ce eh, ya ce to Allah ya taimaka. Shi ma cikin tsokana ya ce mata, kin sanar da mutumin naki? Don Sumayya ta ce min shi ya kai ku ɗakin jarabawa. Haushi ya kama ta, ta ma rasa mai za ta ce masa, don ta san shi ma zolayar nata yake yi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya na jikin yi shiru? Ta ce eh, na sanar da shi mana. Ya yi dariya, ya san ta faɗi ne kawai, don ko rantsuwa ya yi ba su taɓa waya ba, ba zai yi kafara ba. Ya san yadda yayan nasa ya tsane ta, ita ma kuma hakan. Zai ci gaba da yi mata zancensa. Ta miƙa wa Sumayya wayar, ta miƙe ta koma ɗaki, don ita sai yau ma ta yi da na sanin rashin layin Faisal, don shi za ta nema ta sanar da shi, don ta san shi ne mai santa da son farin cikinta. Ta soma kiran lambar Ikilima. Bayan sun gaisa ta ce mata, yaya jarabawa? Ta ce alhamdulillahi mun haye. Ta ce ni ma haka, don Allah ki turo min lambar Faisal. Sai dariya, yanzu kuma kin daina tsoron yaya mungun ne? Zan yi ƙoƙarin haddace ta a kaina, shi ma kuma zan gargaɗe shi da kar ya kira ni, don gudun kar ya kira ina gabansa. Rana ba ta ƙarya aka ce, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Sumayya da Hafsat sun kammala karatunsu cikin sa'a da nasara. Duk wani abu da suke buƙata sun samu. Sumayya tana cikin farin ciki. A ɓangaren Hafsat kuwa sam ba ta murnan wannan rana, saboda ta san akwai tashin hankali a gabanta. Yau ne suke bikin ƙare karatunsu. Duk ɗalibai suna cikin murna, ana ta ɗaukar hotuna da musanyen lambobin waya tsakanin ɗaliban. Ikilima ta dafa Hafsat da ta tagumi. Ki je, ga yaya can yana jiranki. Ta dube ta, yaushe ya zo? Ya jima da zuwa. Ta miƙe ta nufi wurin. Guri ta samu ta zauna, sannan ta gaida shi. Ya dube ta sosai, ya karanci damuwa sosai a fuskarta. Ya ce, me ke daminki? Ta sunkuyar da kanta ƙasa sai hawaye. Ya matso kusa da ita, haba Hafsat, ina yau ranar farin ciki ne a gunku. Na ganin kun kammala karatunku cikin nasara, meye kuma na tashin hankali? Kukanta ya ci gaba, shi ma ya rasa me zai ce mata. Gashi kukan yana ci masa rai, ya ce, in ba za ki daina kukan nan ba, zan bar gunnan, ba na son sauraron kukanki, don Allah ki daure, ki sanar da ni abin da yake faruwa. Ta share hawayenta, ta ce, Faisal, ina tausaya wa kaina saboda iyayenmu sun yi alkawarin haɗa ni aure da yaya Hassan muna kammala karatunmu. Na jima ina fargaban zuwan wannan rana, shi yasa ban yi farin ciki da zuwanta ba. Shi ma cikin fargaba ya ce mata, kada ki manta Hafsat, matar mutum kabarinsa, duk yadda suke son aurenku, in Allah bai yi ba, to ba za su yi ba. Sai ki ga kin auri wanda kike so. Ba zan gaji da ce mu yawaita yin addu'o'i ba. Kina yin istihara? Ta ce eh, ina yi. Ya ce to ki ci gaba da gaya wa Allah.
Ni ma abin da nake yi kenan. Kuma tun da na dukufa da addu'an nan sai jin sanki nake yi yana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata, kuma jikina yana bani ke matata ce. Lokaci ɗaya ta yi murmushi, shi ma murmushin ya yi. Ko kefa ki fawwala wa Allah al'amarinki, kuma ki dinga yawaita addu'o'i safe da rana da daddare. Ya canza musu hiran suka koma hiran karatunsu. Can sai ga Ikilima da Sumayya sun doso inda suke. Sumayya ta ce, ‘yan ajinmu fa suna ta tambaya ina kike a ɗauki hotuna ba su ganki ba. Ta dubi Faisal sai Faisal ya ce, baki sanar da su tana tare da mijinta ba ne? Ta dariya ta ce, wato har ka zama kenan. Muna dai fatan hakan da yardan Allah. Maganganun Faisal ya sa ta kwantar da hankalinta kamar ba ita ba. Suka ɗaɗɗauki hotuna da ƙawayensu sai yamma suka nufo gida. Sun tadda Anti Mariya tana jiran dawowarsu. Duk suka zube mata a jiki. Mu anti yau gidanki zamu tun da mun kammala karatunmu. Gidana ko aure? In ji Anti Mariya. Sai Hafsat ta sake ta da sauri ta shige ɗaki tana faman gunguni. Alhaji Hassan shi ma mutum ne mai tsatsauran ra'ayi kuma magana ɗaya yake yi bai canzawa. Shi ma yana da zafi in an taɓa shi. Ko da yake yawanci masu sunan suna da zafi da aƙida. Ya ɗaga wayarsa ya kira layin 'ya'yan nashi. Husaini ya soma kira bayan sun gaisa ya ce masa, yaushe za ku zo Kano? Ni Abba so nake yi ma in bar aikin nan in dawo Kano gaba ɗaya tunda na kammala ginin asibiti na. Alhaji Hassan ya ce hakan yana da kyau, amma ka jinkirta tukuna. Abi komai a hankali, ina son ganin ka kai da ɗan uwanka a gobe. Zan nemi layinsa yanzun nan. Abba gashi nan ma kusa da ni, amma barci yake yi, zan dai sanar da shi. Yawwa, to ka sanar da shi, ku tabbatar gobe kuna Kano. Ya ce to Abba, insha Allahu. Washe gari 11 suna garin Kano, tun a mota Hassan ya ishi Husaini da metar. Lafiya wai ake neman mu? Ya ce ni ma ban sani ba, amma na san ba zai wuce maganin auren nan ba, don na ga sun kammala karatunsu. Ya dubi Husaini cikin ɗaure fuska ya ce, wallahi da ka gaya min tun a can, da ba zan taho ba, sai dai in wakilta ka ka ce musu ni fa ba na son wannan auren. Husaini da ke tuƙi ya ce, haba Hassan, wai kai me ka ɗauki kanka ne? Mahaifinmu ya kira mu, ka ce wai kai da baka taho ba, shin ka manta aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafafuwansu ne? Kuma yawan saɓa musu zai sa mu ƙi ganin daidai a rayuwarmu. Kai da Allah yi mun shiru, duk abin da zaka sanar da ni ba wanda ban sani ba. To, da ka faɗi hakan, su Allah ne ya sa su yi mana auren dole? Ai yanzu ko mata an daina yi musu auren dole ballantana maza. Husaini ya tare shi da cewa, kai dai kake ganin an yi wa dole, ni ba dole aka yi mun ba, ina son Sumayya. Kuma wallahi ko da ba na son ta, in dai iyayenmu suka buƙaci hakan, zan yi saboda na san suna sona ba za su taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. To ya ishe ni haka, sarkin son iyaye, ni dai ba zan cuci kaina ba, ba na so kuma ba zan yi ba. To Allah ya shirye ka, ya faɗi a hankali. Ya ce me ka ce? A'a, ni ba da kai nake yi ba. Ya sani yanzun nan zai iya mauje shi don a hassale yake. Alhaji Hassan ya yi wa ƙanwarsa waya wato Anti Mariya, ita ma ta halarci gidan. Bayan sallar la'asar duk sun hallara a falon. Hassan da Husainu suna zaune a ƙasa inda iyayen nasu ke zaune kan kujera. Alhaji Hassan ne ya buɗe taro da addu'a sannan ya ce, mun yi wannan taron ne saboda maganar auren yaran nan. Kai Husaini ba na jin kai, dama kun daidaita kanku kai da Sumayya, kai Hassan kai ne abin ji. To yanzu ma ba wai na kira ku bane saboda in lallaɓe ka ko in nemi yardanka. A'a, na kira ka ne don in jaddada maka maganar nan da ka riga ka sani ta aurenku da Hafsat babu fashi. Ina son kuma a wannan zaman a sanya rana kowace ta ci gaba da karatunta a ɗakin mijinta. To me ka ce? Babu kunya babu tsoron Allah Hassan ya ce, Abba na ɗauka ai an bar maganar nan ne, ni fa gaskiya ba zan iya auren yarinyar nan ba. Mahaifin nasa ya daka masa tsawa da cewa, rufe min baki, dama ai na gaya maka ba neman yardarka nake yi ba, na riga na yanke hukunci, ba kuma yadda za ka yi. Mahaifin su Sumayya ya ce, Alhaji yaron nan fa ya fi ka gaskiya, yanzu fa ko mace An daina yi mata auren dole a wannan zamanin, balle kuma namiji, tunda ya nuna baya so, a bar shi ya samu wadda yake so a aura masa. Alhaji Hassan a fusace ya ce, wato saboda Hassan sai mu saba maganar mahaifinmu ko? Ba na nufin hakan, amma shi ma cewa ya yi in hakan ba zai kawo matsala ba. To kaga ai an samu matsala tunda ɗaya daga cikinsu yana nuna baya so, sai a haƙura. Alhaji Hassan ya kuma hasala, in dai ni na haifa Hassan, aure tsakaninsa da Husaina wato Hafsat babu fashi, in ya ga dama ya haɗe zuciya ya mutu, ko kuma ran da aka kai masa ita ya yanko kanta ya kawo min saboda ƙiyayya. Kai Husaini, kira min Husaina. Husaini ya miƙe tsaye, minti 2 sai ga su tare. Suka durƙusa a ƙasa, ya dubi Husaina. Kina son Hassan? Gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Dan dama ana gaya mata, ana kiranta gabanta yake faɗuwa. Kar ki yadda ki sanar da iyayenmu cewa ba kya son sa, ki ce duk abin da suka yanke kanki daidai ne. Kalaman Sumayya ne suka dawo mata kamar lokacin take faɗa mata. Ko yanzu Sumayya ta kuma jajjada mata hakan, dole ta yi amfani da shawararta. Ta ce, Abba, duk abin da kuka yanke a rayuwata daidai ne. Ya ce, yauwa ‘yata, Allah ya miki albarka. Shi kuwa Hassan wata muguwar harara yake jifanta da shi. Bata magani ba don kanta sunkuye yake a ƙasa. Tashi ki je kin ji? Ya ci gaba da jaddada wa Hassan aure fa babu fashi. Ya kuma buɗe baki. Ni wallahi Abba ba zan iya auren yarinyar nan ba, don Allah a bar wannan zancen. Abbansa ya yiwo kansa, bar ganin ka girma, wallahi baka wuce duka a gurina ba. Alhaji Husaini ne ya riƙe shi. Ƙyale shi Alhaji, abu komai a hankali. Anti Mariya wadda sai a lokacin ta yi magana ta ce, ni ma hakan nake gani, abi komai a hankali, zancen saka rana ma bai taso ba, su kansu yaran nawa suke, a bar su su ci gaba da karatunsu zuwa lokacin da shi Hassan ɗin zai sauko, sai a yi abin cikin kwanciyar hankali. Alhaji Hassan ya ce, sai ma ya amince za a yi? Wato shi ne ma ya haife mu, ba mu muka haife shi ba? Wato kun ɗaure masa gindin bijirewa magana ta ko? Alhaji Husaini ya ƙara kula ɗan uwan nashi, ya ce masa, ka yi haƙuri mu bi komai a hankali. Abin da ya sa ni ce abi komai a hankali shine, shi aure ɗan yarjejeniya ne, duk inda aka ce wani baya so to akwai matsala, musamman idan aka yi rashin sa'a namijin ne baya so. To bai cika daɗi ba, gara ma a ce mace ce ba ta so da sauƙi. Kai ma ba za ka ji daɗi a ce an yi aure kuma bai je ko ina ba an samu matsala, na san ba za ka so hakan ba, ko kuwa Mariya? Ta ce haka ne, ni ma shi yasa ni ce a bar su su ci gaba da karatunsu har mu ga yadda hali ya yi. Mahaifiyarsa Hassan ma Hajiya Asma'u tana bayan Anti Mariya, Hajiya Salma ce ba ta faɗi komai a gurin ba saboda takaici a ce wai Hassan ne yake ja da mahaifinsa akan shi bai san abin da yake so. Kalamansa ya ratsa Alhaji Hassan ya ce, to shi kenan, ku tashi ku bani guri. Sumsum suka fice aka bar iyayen suka ƙarasa tattaunawa. Alhaji Hassan ya ce, lalle yaran zamani sai a bar su. Ka duba ka ga mu da aka yi mana aure, in baka manta ba ai, abbanmu ya tura mu muje mu ga 'ya'yan abokinsa, su ma 'yan biyu ne, kowannenmu ya zaɓi ɗaya. Mun yi musu hakan aka yi auren. Yau shekaru kusan 35 kenan ba a taɓa jin kanmu ba, sai su ne don suna 'ya'yan zamani za mu ce ga yadda za a yi su yi mana musu? Alhaji Hussaini ya ce, in ka duba ai zamani ya riga ya canza, mu abin da za mu ɗauka ba lallai ba ne su su amince da hakan. Hussaini ya leƙo ya kira Mariya tana fitowa ya ce, mu je gidanki ina son magana da ke. To bari in yi wa su yaya sallama sai in dawo. Ta dawo ta musu sallama suka kama hanya suna isa ya so mu mita yanzu anti saboda Allah saboda Hassan sai a fasa namu auren ni gaskiya ban yarda ba in su ba su shirya ba mu mun shirya sai a yi nawa su sai a bar su sai san da suka shirya sai a yi nasu. Anti Mariya ta sanya dariya ta ce, to me yasa baka sanar da su hakan batun a can? Ya ce ba zan iya faɗi a gaban su Abba ba ne, shi yasa na sanar da ke. Ta ce wato in je in sanar da su kenan ko? E mana, ta kuma sanya dariya.
Tashi mu je ka faɗi musu hakan da kanka, kai aure kake so, ba za ka tsaya jiran Hassan ba. Muryan Hassan ɗin ta katse su, gara ma ku yi masa aurensa, ni kam wallahi ba zan taɓa auren Hafsat ba. Duk suka ƙura masa ido suna kallonsa. Anti Mariya ta ɗauke fuska, wallahi Hassan baka da kirki, kuma mu ba irin wannan tarbiyyar muka yi maka ba. Yau ka bani kunya wallahi, abbanka yana magana kana maida masa, kai ba za ka yi ba ko? To wallahi ko ni da yaya Husaini, abbanka ya yanke hukunci a kanmu, ba ma musu, balle kai ɗan da muka haifa. Wallahi ni ma anti babu abin da ban sanar da shi ba a mota, amma ya saukar mari ya ji tawu a fuskarsa ya dafe kuncinsa. Ban ce karka kuma yi min maganar auren nan ba? Anti Mariya ma ta falla masa mari, wato dan ya faɗi gaskiya shine zaka mare shi, to ka sani duk mai saɓawa iyaye ba zai taɓa ganin daidai ba a rayuwansa. Ya juya yana faɗin, ko kashe ni za a yi ba zan auri wadda ba na so ba. To ai sai ka je ka yi ta yi, Allah ya taimake ka. Ta juyo tana lallashin Husaini. Shi dama ya riga ya saba da halin ɗan uwan nashi, sam bai yi mamakin marin da ya masa ba. A ranar Hassan ya juya Abuja ba tare da ya yi wa kowa sallama ba, dama ya saba yin hakan. Husaini a washe gari aka bugo masa waya ana nemansa da gaggawa, jirgi ya biya koma Abuja. Hafsat tun jiya take ta aikin kuka, tana ganin laifin Sumayya da ta bata gurguwar shawara. Yanzu in iyayensu suka aura mata Hassan, ta san laifinta ne tunda an bata damar yin magana ta ƙi. Maimakon ta ce ita ma ba ta son sa saboda a fasa auren, sai kawai ta ba su zaɓi, wanda hakan ma yana nuni da tana son auren kenan. Shi ma Hassan ɗin zai ƙara tsanarta, ya ga kamar tana son sa ne. Sumayya ta dafa ta ce, ki daina kukan nan don Allah, wallahi ba za ki taɓa yin nadama akan abin da kika faɗi a gaban iyayenmu ba, don ina da dalili na na faɗin hakan. Kiran Faisal ne ya katse su, ta duba ta ga Ikilima, tana ɗaga wayan sai ta ji muryan Faisal. Bayan sun gaisa ta ce, Sumayya ce ba gimbiyar taka bace. Ya ce, ai na gane, yaya dai tana ina? Ga ta nan tana ta faman aikin kuka ne. Kuka kuma? Ya faɗi da ƙarfi. Eh, kuka mana, tun jiya nake ta fama da ita. Cikin damuwa ya ce, me ya same ta? Ta sanar da shi abin da ya faru. Ya ce, ba ni ita. Aka miƙa mata waya, ba magana sai kuka. Ya dinga lallashinta har ta daina kukan. Sai ya ce, ki sa a ranki sai kin yi dariya. Kukan nan kuma za ki yi farin ciki mai ɗorewa da yardan Allah. Wannan karan Husaini ya jima bai dawo ba saboda aikin da ya yi masa yawa, amma fa kullum suna liƙe da juna a waya. Ita ma yanzu Hafsat hankalinta kwance tana kiran Faisal, shi ma yana kiranta. Su ma kusan kullum suna tare da juna a waya. Dama Hassan take tsoro tunda aka yi wannan badakalar bai dawo Kano ba, sai dai ba wanda ya san alaƙar Hafsat da Faisal sai Sumayya, ita kuma bata sanar da kowa ba. Wannan karan yana isowa ya samo musu admission a Jami'ar Bayero ta Kano, sai da ya tabbatar komai ya kankama sannan ya koma gurin aikinsa. Har lokacin Hassan bai waiwayi Kano ba, kuma ko a waya bai kuma neman kowa ba, shi dole wai yayi zuciya. Su Hafsat sun yi nisa cikin karatunsu, Sumayya na shan ƙorafin Husaini, wai ita ko a jikinta na ɗaga maganar auren da aka yi. Takan yi dariya sai ta ce masa, ai komai nisan dare gari zai waye, kuma sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, gara dai kar a daɗan. Ta ɓangaren Faisal da Hafsat kuwa abin nasu gwanin ban sha'awa, duk da dai bai zuwa gidan, amma in dai yana gari to suna haɗuwa a makaranta. Shi kuwa Alhaji Hassan ko a jikinsa, shirye-shiryen bikin ɗiyarsa kawai yake ta faman yi, don ya ɗauki alwashin babu fashi. Wani makeken filinsa ya sa aka gina sashi guda biyu na Hassan da na Husaini, yau kusan wata 3 kenan da soma ginin, amma har an kusa gamawa. Ginin gidan ya haskaka unguwar saboda kyansa. Bai tunanin nawa zai kashe a gurin ginin, shi dai ya yi kyau kawai. Alhaji Hassan ya kuma kiran Husaini a karo na biyu kenan, akan yana son ganinsa shi da ɗan uwansa. Ya ce, to Abba zan sanar masa.
Hassan ya fito daga wanka, Husaini ya ce masa, Abba ya yi waya yanzun nan, ya ce yana son ganin mu. To me kuma ya faru? Husaini ya ce ni ma ban sani ba, ya ficewarsa don bai son jan dogon hira. Sun kuma haɗuwa a falon Alhaji Hassan kamar wancan haɗuwar. A wannan karan bai nemi kowa ya yi magana ba, sai ya ce ya yanke ranar auren Hassan da Husaina da kuma Hassana da Husaini, wato watanni 2 kacal ya sanya. Ba na buƙatar wani ya ce komai, hukunci na riga na yanke. Ya miƙe ya fice, taro ya watse. Da daddare ya samu anta a gidanta ya ce ta sanar da mahaifinsa shi fa yana kan bakansa. Ta dube shi cikin mamaki ta ce masa, me yasa baka sanar da shi ba a lokacin da ya maganar? To ni ba 'yar aikenka ba ce, tun da kai ka zama tantiri marar kunya, ai sai ka je ka same shi ka gaya masa da kanka, amma ni ba abin da zan ce masa. Ta miƙe ta bar shi a gurin. Yana tafe cikin motarsa yana ayyana yadda zai kuɓuce wa wannan jarababben auren da ake son liƙa masa. Husainu kuwa faɗar irin murnar da yake yi ai ɓata baki ne. Tun daga ranar ya soma sanar da abokanansa, ita kuma Hafsat da ta ji maganar sa ranar sam ta kasa sukuni. Cikin kuka ta kira Faisal, a lokacin yana zaune cikin ofishinsa, aiki ya yi masa yawa. Ya ji kiran Hafsat ɗin yana ɗagawa, kuka ta soma yi masa, ya ce wayyo Allah na, me kuma ya faru Hafsat? Cikin kuka ta sanar da shi maganar sa ranar da aka yi. Ya yi shiru cikin tashin hankali, shi kansa ji ya yi kamar ya saka kukan, amma saboda ya kwantar mata da hankali sai ya soma lallashinta. Hafsat, wannan ba zai hana mu ci gaba da addu'a ba, har yanzu akwai sauran lokaci, mu ci gaba da addu'a, kuka ba shi ne mafita ba. Zan zo Kano, sai dai ba wannan satin ba, saboda akwai ayyuka a gabana. Ki kwantar da hankalinki, kin ji Hafsat ɗina? Sai da ya nemi abin da ya sanya ta dariya, sannan suka yi sallama. Haka ya dinga zagaye falo cikin tashin hankali, ya ma rasa abin da yake masa daɗi. O, ni Allah na, in na rasa Hafsat, yaya zan yi da rayuwata? Ya jima a haka yana son batu shi shi kaɗai, ya baro ofis ɗin. Ya san dai ko ya zauna ba zai taɓuka abin kirki a aikin ba. Duk yanda ya so ya zo a wannan satin ma bai samu ba, sai dai suna yawan yin waya tare da nuna mata ta dage da addu'a, shi kaɗai ne kawai mafita. Shi kuwa gogon tun da aka sanya ranar biki duk ƙarshen mako yana Kano. Har an soma tunanin ko dai ya haƙura ne, sai dai ba wani shirin da yake yi na auren. Usman kullum yana kan tausarsa tare da nuna masa muhimmancin yi wa iyaye biyayya. Shi dai yana jin shi ne kawai, amma shi kaɗai ya san me yake shiryawa. Akwai ranar da su Hajiya sun tafi kasuwa siyayyar kayan biki. Gidan ya rage sai su Hafsat. Ya shigo ɓangarensu suna zaune a falo suna hirarsu, ya yi sallama ya shiga. Bayan sun amsa masa sallamar suka miƙe za su bar falon. Ya ce, ke zo nan, yana nufin Hafsat kenan. Ta dawo gabanta yana faɗuwa. Me kuma na yi? Ta ayyana a cikin zuciyarta. Ya ƙura mata ido na ɗan lokaci sannan ya ce, in tambaye ki mana, me kika gani a gona wanda ya sa kike so na? Ta yi shiru ba ta yi masa magana ba. Ya ci gaba da cewa, to bari ki ji in gaya miki. Tun wuri ki cire so na a ranki, ko ke kaɗai ce mace a duniya, ba zan taɓa auren ki ba. Banza, sha sha sha. Ga ki kyakkyawa da ke, amma kin tsaya nacewa wanda baya son ki, bai ƙaunar ki a rayuwarsa. Wallahi a da ina miki son ƴan uwantaka, amma tun ranar da aka maƙala min ke, ko in ce aka liƙa min ke, na tsane ki kwata-kwata a rayuwata. To bari in sanar da ke wani abu, ki gaggauta cire suna a ranki don kina ɓata wa kanki lokaci ne. Ya miƙe ya ficewarsa. Sumayya ta shigo da sauri don tana laɓe tana jin abin da Hassan ɗin yake faɗi. Amma Hafsat, ban taɓa ganin shashasha irin ki ba, duk wannan abin da ya gaya miki, kin zauna kina sauraron sa, kin kasa maida masa amsa. Eh? Sai ta saka kuka. Kukan ki ɗin banza, wallahi da ni ce, tuni zan ce kai ɗin banzanka da zan ɓata lokaci akan sanka, mai mungun hali kawai. Ni kaina na tsane ka, biyayya ce kawai ta sanya na amince da aurenka. Wallahi ko kashe ni zai yi, Sai na maida masa da martani, amma kin wani tsaya kawai kina kallonsa sai faman kuka kike yi. Wannan aiko auren aka yi ya samu lagonki kenan, zai miki komai ya ga dama tunda ya ga kina ƙyale shi. Haka ta ƙaraci mitarta ta fice ta bar Hafsat tana ta faman kuka. Yau saura sati 2 kacal bikinsu, a wannan satin ma Hassan yana Kano, abbansu ya bugo katin gayyata ya danƙawa Husaini nashi da na Hassan, ya san ba zai iya kai masa hannu da hannu ba, sai kawai ya ajiye masa akan gado. Yana fitowa daga bayi zai gani, aiko yana fitowa ya yi tozali da su, ya ɗibe su yana dubawa, babu fargaba a tare da shi don ya san irin abin da ya riga ya shirya wa kansa matuƙar ba a bar maganan auren nan ba. Ya ajiye yana zaune ya haɗa kayansa tsab a ƙatuwar jaka, ya ɗauko takarda da bairo ya soma rubutu, yana gamawa ya ɗora a kan katin ya ficewarsa. Sai dare Husaini ya dawo, suna can suna rabon kati shi da abokinsa Auwalu. Yana zuwa ɗakin ya taddo ɗakin a hargitse, kusan babu komai a ciki. Cikin jimami ya soma faɗin kar dai Hassan guduwa ya yi. Can ya hangi takardan da ya bari. Ya yi sauri ya buɗe don ganin abin da ya ƙunsa. Ga abin da takardan ke cewa, iyayena da ɗan uwana, ku yi min haƙuri, ba zan taɓa iya auren da kuke son in yi ba. Don a ganina wayayyiya mai ilimi da kyau, ba zan taɓa auren matar da ba na son ta ba. Don Allah iyayena, ku yi min afuwa, musamman ma mahaifina. Na tafi ƙasar ma zan bari gaba ɗaya har sai na ji labarin ta yi aure tukuna zan dawo. Mai neman afuwanku Umar Faruk Hassan Abdullahi. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.